Kusan dukkan jihohin ƙasar nan. Sai dai za ka samu naƙasassunmu sun yi karatu, amma kuma still sun koma suna amfani da karatun gurin barace-barace a Lagos da Enugu da Abuja da kuma wasu jihohi daban. Wanda wannan abun abun baƙin ciki da takaici ne. Babban baƙin ciki na farko shine ya kamata yadda gwamnati ta iya ɓata lokacinta ta narkar da kuɗi gurin gina inda aka koyar da su ilimi, ta kuma biya ma malaman da suka koyar da wa'innan mutanen. To a yi amfani da wannan ilimin da kuɗin da aka kashe su amfanar da ƙasa, sai kuma aka kasa yin haka. Kuma abin da za a yi su amfanar da ƙasa ba wani abu ba ne. Ana kashe kuɗaɗe a inda ya fi kuɗaɗen da suka fi inda za a gina musu yawa a hanyoyin da ba za su amfanar da kowa ba. Hasali ma kuɗaɗen suna amfanar da wasu mutane ne tsiraru, mutanen kuma da ba za su amfanar da ƙasa ba. So wannan abin na kasa gane dalilin da ya sa hankalinsu baya kan gina naƙasassun don su amfanar da ƙasa, sai dai a gina su don kar a ce an bar naƙasassu kara zube, kuma ba haka ya kamata ba. Su kuma NGO ɗin da suke taimakon naƙasassu jama'u kullum sun fi mai da hankali akan abin da ya shafi marayu da 'yan gudun hijira da sauran ɓangarorin mutane. Ya kamata a ce Arewa muna jin kunya. Idan ka je kudancin ƙasar nan, duk inda ka ga depot na mabarata 'yan Arewa ne. Lagos mu ne, Ibadan mu ne, Enugu mu ne, Asaba mu ne, in ka fita Kwatano mu ne. Ni da nake gaya muku na yi bara. Saboda haka ma a cikin wata waƙa ta Haka Allah Ya So, in mutum ya taɓa sauraron waƙar za ya ji labarin ni na taɓa yin sana'ar bara. Daga baya na zo na daina. Kafin in yi bara, ni manomi ne, da ni ake zuwa gona. Duk wani aikin gona da ka sani, shukan masara, shukan dawa, yankan shinkafa, shuka shinkafa, ciran haki a cikin gona, yankan dawa, karyan masara, tura baro nake yi da rani, ina samun kuɗaɗen da nake biya ma kaina buƙatu. Ina hawa sama in saro itace, in ɗauko baro mai taya ɗaya, in kwaso wannan iccen, in zo in saida cikin gari don in samu kuɗin buƙatu. Da damuna ina zuwa rigagen Fulani ne in siyo ƙwan zabi in dinga dafawa ina sayarwa don in biya ma kaina buƙatu. Idan rani ya yi aka buga bulo a bayan gari, ciniki ake yi da ni in kwashe wannan bulon da baro don in samu kuɗin da zan biya ma kaina buƙatu. Shawarwari ne na yau da gobe na mutane suna kallo na a matsayin wanda ya kamata ya bara, amma ya tsaya yana wahal da kansa, su suka yi tasiri a tattare da ni. Kuma da na fara yin bara sai na ga ƙasƙancin da ke cikin sana'ar bara, gwara in ta yin wancan aikin da nake yi. So amma da taimakon Ubangiji sai ban koma na yi wancan aikin ba, sai na ci gaba da sayo rediyoyi a Lagos. Sana tashin farko da na siyo kayan aka kwashe bashi, wasu kuɗin suka dawo da kaɗan kaɗan, wasu kuma ba su dawo gaba ɗaya ba. Wannan dalilin yasa na fara tunanin in fara sana'ar waƙa. Da na fara sana'ar waƙa, idan na yi waƙa na tafi gidan mai gadi kai tsaye, in mai gadi ya gani sunana mabaraci, saboda haka ba zan iya shiga inda wurin wanda na zo in bashi wannan waƙar ba. Kuma wannan ya samo asali ne da kallon da ake ma dukkan naƙasashen da ya tashi a Arewa, sunansa mabaraci. Saboda haka ko da ka yi karatu, in dai za ka bi hanya ka tafi, to a mabaraci ake kallon ka. Akwai naƙasassu da suka iya saƙa, akwai waɗanda suka iya injin man oil na shafawa a jiki, akwai wanda suka iya tabarmu, akwai wanda suka iya kujeru, akwai wanda suka iya abubuwa iri-iri. Amma za su je su bara su samu kuɗin da za su sai kayan aiki su haɗa, kuma ba za a samu wanda zai siya ba. Dalilin kawai shine naƙasassu ne ba sa gani, kuma ko da za a siya ba za a siya shi da daraja ba. Wannan dukkan wani abu ne na koma baya da muke samu a Arewa, kuma a matsayin mu na mutanen da ya kamata mu fi sauran yankunan mu imani da tausayi, mu ne aka samu gazawa daga gare mu. Kuma duk wanda baka tunani ina zama in yi magana da shi. Ni ina da foundation NGO. Wasu lokuta mun taimaka ma naƙasassu ɓangaren makaranta. Mun taimaka ma naƙasassu ɓangaren makaranta da sauransu, kuma mun samu gudunmuwa ne daga wasu mutane masu tausayi. Saboda haka ina baiwa 'yan uwana shawara waɗanda za a koya ma wannan sana'a da su aje komai, su haƙura da dukkan wani halin rayuwa, su yi amfani da lokacin da Allah ya kawo su a ciki aka koya masu, kuma su fahimci abin da za su yi cewar zai iya amfana su gaba. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.